Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 13 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya ne a inda jarumi Atiyan ya dako tsalle a sama ya kawo wa ɗan sarkin da ke riƙe da kayan Sadirat wawan naushi a fuska. Cikin zafin nama ɗan sarkin ya sunkuya, hannun Hatiyan ya naushi iska. Nan fa suka kace mai da masifaffen yaƙi, suka wanzu suna masu kaiwa junansu naushi da bugu, hannu da ƙafa suna kokawa, wannan ya ɗan ya daki wannan, wancan wancan ma ya danne wannan. Nan fa mamaki ya turnuƙe Sadirat, domin kawai gani ta yi ƙarfinsu ya zo ɗaya. Da zarar ɗaya daga cikinsu ya naushi ɗaya, sai ka ga shi ma ɗayan ya rama daidai yadda aka yi masa. Sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna wannan artabu, ya zama na cewa sun haɗa kansu jini da majina, amma babu wanda ya samu nasara akan abokin gwaminsa. Kuma har a sannan waɗannan dakaru biyu na ɗan sarki ba su farfaɗo ba daga suman da suka yi, kuma suturar Sadira tana hannun ɗan sarkin. Hatiyan da ya ko da Hatiyan ya ga wankin hula zai kai su dare, sai ya ja da baya, zare takwabinsa yana mai gyara tsayuwarsa. Ko daga nan haka sai ɗan sarkin ya daka tsalle zuwa inda dakarunsu suke kwance a ƙasa, ya fusgo takwabin ɗaya daga cikinsu ya zare ta, kuma shi ma ya gyara tsayuwarsa. A wannan lokaci ne Sadirar tana zana ainin, domin ta san cewa wannan gumurzun ba zai yi kyau ba, matasan biyu za su iya cutar da juna. Sun rugo da gudu zuwa kan junansu, suka rugunsume da sabon masifaffen yaƙi. Kaico yaro, in ba ka yi ba nuri, wanda ya iya ya huta, kuma wahala sai jurare, bajinta sai ƙwararre. Lokacin da waɗannan matasa biyu suka kacame da yaƙi, ya zama da cewa suna kai wa junan sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta, sai hankalin Sadirat ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, domin yaƙi ne mai mugun haɗari da koyaya aka sami kuskure za su iya yin ragas ko kuma ɗayansu ya sheƙa zuwa barzahu. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan gumurzu, kuma kowannensu yana yaƙi ne da dukkan ƙarfinsa kuma a fusace. Duk wanda aka kawo sara ya kauce, ana samun bishiya sai dai ga an raba ta gida biyu, komai kaurinta, saboda ƙarfin saran. A tsawon wannan lokaci babu wanda ya samu nasarar ko da lakutar jikin ɗaya. Bisa dole kanwar naƙi suka ja da baya, taku biyar biyar suka yi curko-curko kamar zakaru, saboda tsananin gajiya. Kamar haɗin baki sai da kowannensu ya buɗe hannayensa kuma suka ɗaga takubansu sama suka riƙe hannayensu biyu. Kawai sai suka rugo da gudu zuwa kan juna cikin tsananin fushi gami da mugun nufi. Kai da gani ka san cewa in dai aka yi wannan gamo, dole ne labari ya sha bamban, ko dai su yi ragas ko kuma ɗayansu ya samu nasara akan ɗan uwansa. Saura bai fi taku biyu kacal su haɗu ba, kawai sai Sadirar ta kurma uban ihu. Hakan ne janyo hankalin suka sauke takuban suka dubi inda take. Kawai ƙura musu idanu ta yi tana karkarwar jiki sakamakon iskar da ta fara kaɗawa mai sanyi a cikin dajin. Ko da gana haka sai ɗan sarkin ya cilla mata tufafin nata ta tafe, sannan ya juya mata baya. Ganin hakan ne yasa jikin Hatiyan ya sanya mayar da takwabinsa cikin kufe. A lokacin da shi ma ya juya wa Sadirat baya tana sanya suturar tata, shi ma ɗan sarkin ya jifa da tasu takwabin, sannan ya miƙa Hatiyan hannu suka gaisa. Cikin alamun rashin yadda Hatiyan ya bashi hannunsa suka gaisa. A daidai wannan lokaci ne dakarun ɗan sarkin su biyu suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi, suka buɗe idanunsu suka ga shugaban nasu da Hatiyan suna gaisawa. Sai suka ƙura juna idanu suna mamaki, aka rasa wanda zai ce wani abu. A lokacin ne Sadirat ta kammala sa suturar ta a jikinta, ta fito daga cikin ƙoramar ta taho dab da Hatiyan ta tsaya. Su ma waɗannan dakaru biyu sai suka matso dab da shugaban suka tsaya. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai ɗan sarki ya ji Hatiyan ya buɗi baki cikin irin yarensa ya ce, "Ya kai Yarima Nasmal daga sarki Damhas, ka yi sani cewa tuna a baya mai gidana sarkin mafarauta na garinmu ya bani labarin ku, kuma ya koyar da ni yaranku tun ina yaro ƙarami, domin a binciken da ya yi tun a sannan ya san cewa nan da wasu shekaru zan zo nahiyar ku. Ya gaya mini cewa ya taɓa zama a cikin wannan babban birni naku na tsawon shekaru 3. Tabbas za ka gaskata zance na idan na nuna maka wani abu yanzu, duk da cewa kana yaro ƙarami sa'ad da mahaifinka ya baiwa sarkin mafarauta wannan abu." Lokacin da Hatiyan ya zo na a zancensa, sai Sadirat da waɗannan dakaru suka cika da mamaki, domin ba su taɓa zaton cewa Hatiyan ya iya wannan yare ba.
Shi ma Yarima Samal dai murna da mamaki suka kama shi. Ya duba Hatiyan cikin murna da murmushi ya ce, "Shin ku mutanen wani gari ne wanda ake kira da suna Bindar?" Hatiyan gyaɗa kai a lokacin da ya buɗe jakar guzurinsa ya fiddo wani hatimin sarauta wanda aka yi shi da ƙarfe zagayayye mai ɗauke da zanen tsuntsu da kibiya, wanda ya kasance alama ce ta masarautarsu. Ya miƙa Nasamal cikin tsananin mamaki. Nasamal ya karɓi wannan hatimin ya kalle shi da kyau. Nan take fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi kuma ya kamu da farin ciki. Kawai sai ya rungume Hatiyan yana mai sumbatarsa tamkar wadda ya ga wani ɗan uwansa na jini wanda ya daɗe ba su haɗu ba. Cikin hanzari da mamaki game da ɗan fishi, Hatiyan ya janye jikinsa daga jikinsa ya ce, "Menene ma'anar wannan farin ciki naka?" Maimakon Nasamal ya baiwa Hatiyan ansar wannan tambaya da ya yi masa, sai ya dubi waɗannan dakaru nasa guda biyu ya ce, "Maza ku koma gida ku sanar da sarki cewa jarumin da muke jira ya zo ya yi maganin masifar da muke jira ya iso, ina tare da shi a daji." Yana gama faɗin hakan sai Nasamal ya dubi Hatiyan ya ce, "Waccan yayarka ce ko kuma gudun hijira kuka yo daga waccan nahiyar?" Ko da jin wannan tambaya sai Hatiyan ya gane cewa lallai waɗannan mutane su ma manyan matsafa ne, don haka kawai sai ya gyaɗa kansa alamar cewa hakan ne. Nasamal ya yi wa Sadirar wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya wanda ya sa nan take ta zuciyarta ta buga da ƙarfi a karan farko a rayuwarta a tsakaninta da ɗa namiji. Nasamal ya juya ya dubi dakarun nasa biyu ya ce, "Me kuke jira ne? Tun da zu na baku umarni ba ku tafi ba?" Wajen wannan tambaya sai ɗaya daga cikinsu ya buɗi baki da ƙyar muryarsa na rawa ya ce, "Ya shugaba na, yanzu idan muka koma gida babu kai, me kake zaton sarki zai yi mana? Zai iya zaton cewa cutar da kai muka yi yasa a kashe mu. Ka sani cewa mun yi rantsuwa akan cewa za mu tsare rayuwarka da lafiyarka, kuma duk rantsi ba za mu dawo gida ba babu kai ba." Sa'ad da Yarima Samar ya ji wannan batu sai ya murmushi, sannan ya miƙa ɗaya daga cikinsu wannan hatimin sarauta ya ce, "Kuna isa gida ku baiwa sarki wannan hatimin, kuma ku gaya masa saƙon da na baku. Farin ciki zai yi masa, zai iya sa a yi muku goma ta arziki." Ko da jan haka sai farin ciki ya lulluɓe dakarun, suka juya da baya suka ruga zuwa cikin daji. Nasamar ya juyo ga Hatiyan ya sake yi wa Sadira irin wannan kallo da ya yi mata a baya, sannan ya duba Hatiyan ya ce, "Na san akwai tambayoyi a bakinka a gare ni, ka faɗe su na ji." Hatiyan ya yi dab ya ɗan guntun murmushi ya ce, "Kafin na faɗa maka tambayoyi na, zan baka shawara guda ɗaya. Zai fi kyau ka nisanci 'yar uwata, domin mallakarta ko mallakar zuciyarta daidai yake da tunkarar mayaƙan duniya duka. 'Yar uwa ta bata taɓa son wani ɗa namiji ba, domin zuciyarta bata san komai ba face son iyaye da yi musu hidima. Tun daga ƙuruciyarta zuwa girmanta na tsani na ga wani ɗa namiji ya kusance ta sai saboda tsoron kada ya siya zuciyarta ya aure ta, domin idan ya aure ta dole ne ya raba ni da ita, alhalin ban taɓa rabuwa da ita ba daidai da rana ɗaya ba tun da daga girma na kawo zuwa yanzu." Sa'ad da Hatiyan ya zauna a zancen sai Yarima Nasamal ya bushe da dariya, sannan ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Na yi murna da ka gane cewa na kamu da son 'yar uwarka farar ɗaya, kuma na yi murna da ya kasance ba ta jin wannan yare da muke yi. Na roƙi alfarma ɗaya daga gare ka, da kada ka sanar da ita abin da muka tattauna yanzu, amma ka sani cewa ta sace zuciyata kamar yadda ka sace zuciyar Badi'atul Nawara da Sarauniya Anisa, haka ita ma 'yar uwarka ta sace zuciyata. Idan son masoyi laifi ne, to ka fara tambayar kanka me yasa kake begen Badi'atul Nawara da Anisa, kuma ka tambayi kanka yadda za ka yi da soyayyar 'yan mata biyu a lokaci guda. Tabbas zuciya ba ta da ƙashi, kuma shi so ɓarawo ne, baya sallama bare a san sa'ad da zai shigo gida a tsayar da shi." Lokacin da Yarima da Samar ya zauna a zancensa sai jikin Hatiyan ya sanyi matuƙa, bai san sa'ad da ya koma gefe ɗaya ya zauna ba, ya yi jugum yana mamakin yadda aka yi Yarima na Samar ya san sirrinsa. Ko da ganin haka sai ita ma Sadirar ta matso kusa da Hatiyan tana waigen Yarima na Samal, tana yi masa wani irin kallo mai nuna alamar rahin yadda da kuma damuwa. Hakan ne yasa hankalinsa ya tashi, ya ce a ransa, "Tabbas zan sha wuya kafin na sai zuciyar wannan yarinya, domin akwai alamun cewa bata san menene ma soyayya ba." Sadirar ta durƙusa a gaban Hatiyan ta dafa cinyoyinsa ta ce, "Ya dan uwana, shin mai kuka tattauna da wannan saurayin, kuma zaman me kuke yi, me muka yi a wannan wuri? Ba za mu ci gaba da tafiya ba don mu isa birnin da ke gabanmu?" Sa'ad da Hatiyan ya ji wannan tambaya daga bakin yar uwar Sadirar sai ya ajiyar zuciya ya ce, "Wannan saurayi da kike gani shine Yarima Nasmal, babban dan sarki da ke mulkin babban birnin da ke gabanmu. Farauta ce ta kawo su cikin wannan daji, kuma ɗazu na yaƙe shi ne saboda rashin sani da zargin ko so yake cutar da ke, amma na gane cewa ba haka ba ne.
Mahaifinsa aminin sarkin mafarauta ne. Hatimin da ke gana bashi a cikin jakata ɗazu na sarkin mafarauta ne ya bani shi, kuma ya bani labarin su tun ina yaro ƙarami. Haɗuwata da shi yanzu kaina ya ɗaure, amma sai na ji amsar tambayoyin da zan yi masa yanzu, sannan zan fita daga cikin duhun da na faɗa. Ko da jan haka sai takaici ya kama Sadirar, ta ciza yatsa, ba don kuma ba sai don ba ta jin yaren su Yarima Nasmal. Tabbas ta san cewa ba komai Hatiyan zai sanar da ita ba bisa abin da ke faruwa ba. Hatiyan ya miƙe tsaye ya koma wajen Nasmal ya dube shi ya ce, "Wacce masifa ce kuke tunanin zan kare muku ita? Tambayoyi na sun fi guda 10 a gare ka, amma duk wannan tambayar ta fi sauran muhimmanci." Wajen wannan batu sai ɗan sarkin ya yi murmushi ya ce, "Me kake ci na baka na zuba? Ka yi haƙuri, zan baka amsar wannan tambaya taka, amma sai bayan mun je wani wuri a nan gaba kaɗan. Kafin mu isa birninmu na nuna muku wani abu. Ka sani cewa daga nan zuwa birninmu tafiya ce ta kwana 3 kacal. Shi yasa na tura dakaru na su kai labarin zuwan ku kafin mu isa, domin a sami damar shirya muku bikin tarbar ku." Cikin mamaki Hatiyan ya ce, "Kawai saboda ni almajirin aminin mahaifinka ne sai a shirya mini bikin tarba?" Nasima da ya murmushi ya ce, "Ita ma amsar wannan tambaya tana cikin ta farko. Ku tashi mu tafi mu fara wannan tafiya, domin kwana 3 ba tafiyar sa'a 3 ba ce." Wajen haka sai Hatiyan ya dubi Sadirar ya ce, "Ya ke yar uwata, za ki yi tafiya da ƙafafunki ko kuma na goye ki?" Sadirar ta yi murmushi wanda ya bayyana tsananin kyawunta ta ce, "Ai yanzu na fi sha'awar na yi tattaki domin na rinƙa kallon ni'imar wannan daji da kyau." Kafin Hatiyan ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Yarima Nasamal ya juya masa baya ya nausa cikin daji da sauri. Ko daga nan haka sai Hatiyan ya kama hannun Sadirar suka bi bayan Nasamal da sauri. Kamar yadda Nasamal ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato tafiyar kwana 3 kacal suka yi suka iso wani tsohon gari wanda gaba ɗaya gidajen cikinsa sun rushe, duk wata bishiya da ke cikin garin ta tumɓuko daga cikin ƙarƙashin ƙasa ta bushe, wasu ma sun ƙone, duwatsu kuma sun farfashe, babu komai a cikin garin kuma babu wani abu mai rai face tsirarun ƙwarangwalolin bil'adama ko ina a cikin garin. Kai da gani ka san cewa fiye da shekaru 100 baya rayuwa a wannan wuri. Babban abin da ya ɗaurewa Hatiyan da Sadirar kai shine sun ga wani wawa keke rami mai zurfin kamu 70 ya ratsa tun farkon farko har zuwa ƙarshen garin. To shin mutum miliyan nawa ne suka yi aiki haƙa wannan rami? Wane irin masifaffen yaƙi aka yi a wannan gari har aka ruhe gidajensu gaba ɗaya har aka ƙona shi ta cikin wannan rami mai girman gaske aka shiga da su Hatiyan? Ko da suka iso ƙarshen garin sai suka ga ramin ya nufi wani ƙaton kogi wanda ya nausa har zuwa wata nashiyar daban. Suna zuwa daidai wannan wuri ne Yarima Saman ya ja tunga tsaya, sannan ya dubi Hatiyan ya ce, "Wannan rami da muka shigo ta cikinsa ba komai ba ne face sawun wata macijiya wacce babu wata macijiya mai girmanta a duniya, ana kiranta da suna uwar macizai." Ko da jin wannan batu sai Hatiyan da Sadirar suka zazzaro idanu. Hatiyan ya dubi Nasamal ya ce, "Anya kuwa baka samu taɓin hankali ba? Ya za a yi a samu macijiyar da za ta haifar da wannan rami a matsayin sawunta kawai? Ya kamata idan za ka gillara ƙarya ka ringa yin wacce za a yarda da kai, domin ba mahaukata ba ne a gabanka." Nasamal ya ce, "Ba hauka ba ne, lallai za ka gaskata zance na idan lokacin ganin zahiri ya yi. Maƙiyinku wanda ya turo muku zakunan sihiri domin su hallaka ku shine yanzu zai taso wannan macijiyar daga cikin ƙarƙashin teku ta biyo ku har birninmu ta hallaka ku. Idan ta zo ba ku kaɗai za ku hallaka ba, komai da kowa da ke birninmu in dai mai rai ne sai ya hallaka. Ba ma birninmu ba, kafin macijiyar ta iso birninmu sai ta baje birane 21,000 a kan hanyarta. Ya kasance an yi asarar rayuka sama da miliyan 1,700. Ya kai abokina, bincike ya nuna cewa kai ne kaɗai za ka iya tsayar da waɗannan dubunnan miliyoyin rayuka, amma kai ma ɗin sai ka haye waɗansu jarabawoyi da za mu yi maka a can birninmu." Wajen wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Hatiyan, bai san sa'ad da maganar zuci ta fito fili ba ya ce, "Ta yaya ni kaɗai zan iya kare miliyoyin rayuka? Ta yaya zan iya fuskantar wannan mahaukaciyar macijiya?" Lokacin da Samar ya ji tambayar da Hatiyan ya yi masa ta cewa ta yaya shi kaɗai zai iya kare miliyoyin rayuka kuma ta yaya zai iya fuskantar wannan mahaukaciyar macijiya, sai ya ƙirƙire dariya lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, ina so ka sani cewa ba wai don ka fi kowa ƙarfi da iya yaƙi ba ne aka ce Kai za ka yi wannan aiki ba, sai saboda kai ne yanzu kake kan kadaminka, ma'ana duk wani jarumi mai sa'a yanzu a bayanka yake, kuma duk wanda ya ja da kai sai ya ci ƙasa. Taurari sun nuna hakan, kuma masana tarihi da masu bincike sun tabbatar da cewa kai ne jarumi na farko wanda ya ja da Sarki Yamsal a nahiyar ku ya kai labari. Har gaba da gaba kun yi da shi, har gaba da gaba kun yi da shi, amma bai samu nasara a kanka ba. Shin kana da wata tambayar ne wacce kake son ji amsar ta yanzu? Lokacin da jarumi Hatin ya ji wannan tambaya sai ya yi shiru yana ɗan tunani, ya kasa cewa komai. Daga can kuma sai ya ɗago kansa ya dubi Nasmal ya ce, wace irin jarabawa za ku yi mana a can birnin wacce in dai na tsallake ta zan iya kare ku daga sharrin wannan macijiya? Idan har zan haye jarabawan nan na kare ku, me yasa ba zan yi ƙoƙarin kare sauran ƙasashen duniya ba waɗanda za su fuskanci wannan matsala? Ko da jin wannan batu sai Nasmal ya yi murmushi, sannan ya ce, komai muƙaddari ne, babu wani shiri ko sihiri da zai iya sauya ƙaddara. Hatiyan gyaɗa kai ya ce, me yasa kana matsayin ɗan sarki guda amma ka taho daji farauta a ƙasa haka ba tare da ka hau doki ba, alhalin tafiya ce ta tsawon kwanaki 3? Nasamar ya ce, mu a garinmu duk wanda yake yin doguwar tafiya akan doki rago ne. Amfanin doki kawai shine a yi ado da biki da shi. Yanzu sai mu ci gaba da tafiya domin mu isa can gida a kan lokaci, saboda na san jama'ar mu za su kosa da isowar mu. Ko da gama faɗa hakan sai Yarima Nasamar ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi har birnin nasu. Da ganin haka sai Sadira ta rugo wajen Hatiyan ta ce, wai shin maganganun me kuke ta yi ne? Ko kallanta Hatiyan bai bai juya ya nufi Nasamar yana mai cewa, za ki ji komai idan muka isa can birnin su. Cikin hanzari ita ma ta bi su Hatiyan suna ta yin sauri domin su riski Yarima Nasamar. A can birnin Sarauniya Badi'atun Nawara kuwa, lokacin da ta kaɗaita a cikin turakarta tare da tsohuwa Ummul Khairi a farkon dare, sai ta miƙe tsaye ta tuɓe kayanta da ke jikinta, ta dube ta tace, sai ki fara aikinki. Wadda haka sai tsohuwa Ummul Khairi ta yi murmushi ta ce, haba nan ke daɗe, hinkin manta ne cewa na a cikin turakarki ta barci muke? Ai sai dai mu ƙarasa cikin kewaye ki shiga cikin bahon wanka, tunda wanke jikinki za a yi gaba ɗaya. Badi'atun Nawara ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, sai ta hige zuwa cikin kewaye. Ummul Khairi na biye da ita a bayanan take. Badi'atun Nawara ta shige cikin bahon wanka ta zauna, ita kuma Ummul Khairi sai ta buɗe jakarta ta ɗebo wani garin magani ta zuba a cikin ruwan bahon ta kama cuccuɗa jikin Badi'atun Nawara. Ai kuwa sai bakin shunin ya dinga zuba, ya ringa fita tamkar ana wanke ƙura da ruwa. Nan da nan fatar jikin Badi'atun Nawara ta yi kyau kamar yadda take da da. Sannan ta je ta caɓa ado na fada, sannan suka je gaban madubi suka tsaya. Ummul Khairi na gyara mata adon. Ko da Badi'atul Nawara ta ƙare wa kanta kallo, ta ga tsananin kyawun da Allah ya bata, kuma ta tuno da cewar wanda take so yana can cikin haɗari, sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye zubo mata. Bata ankara ba ko da ta fahimci cewar Ummul Khairi ta ga zubar hawayenta, sai kunya ta kama ta. Don haka sai ta yunkura cikin sauri domin ta goge hawayenta. Sai Ummul Khairi ta yi farar ɗaya ta ce, kada ki tsayar da wannan hawayen naki ya shugabata, domin zubar ta ce kaɗai zai rage raɗaɗin da ke cikin zuciyarki. Ki sani cewa uwar gidana mai girma Anisa kullum sai ta zubar da irin wannan hawayen naki, kuma akan irin dalilinki, ma'ana matsalar kuɗe ce. Ko da jin wannan batu sai Badi'atun Nawara ta juyo da sauri ta kama kafaɗin Ummul Khairi ta rufe ta riƙe da ƙarfi ta ce, wai shin me kike nufi da wannan batu naki? Ummul Khairi ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ke da ƙawarki Anisa kuna son saurayi ɗaya, kuma dukkaninku ba ku taɓa son wani ba face shi. Kowace a cikin ku za ta iya sadaukar da soyayyarta ga 'yar uwarta saboda aminci da kuma ƙauna. Duk ku biyun kun ɓoye saboda son da kuke yi wa Hatiyan. Zan gaya miki wani sirri guda ɗaya bisa gaskiya. Sirrin kuwa shine Anisa ce ta fara son Hatiyan tun kafin ki san shi, amma tun da suka rabu ba su sake haɗuwa ba sai a wannan karan da ya baro ƙasar su. Shi kansa har gobe yana da burin sake haɗuwa da ita domin bai ga fuskarta ba a wancan lokaci. Dole ne ku san hanyar da za ku bi ku warware wannan matsalar taku a cikin sauƙi, yadda ɗayar ku ba za ta rasa rayuwarta ba ko kuma ta ci amanar 'yar uwarta. Lokacin da Ummul Khair ta zo na a zancenta, sai hankalin Badi'atul Nawara ya dugunzuma ainin, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya, kuma sai ta kamu da tsananin mamaki. Ta dubi Ummul Khair ta ce, yanzu ke da duk kin san waɗannan abubuwa amma baki sanar da ni ba, don me zaki yi mini haka? Ummul Khair ta numfasa ta ce, idan har na sanar da ke wannan al'amari tamkar na ci amanar uwar gijiyata ne, tunda ita ma ban sanar da ita abin da na sani ba. Ni ce na matsa akan sai na biyo ki zuwa nan, sannan zan wanke miki wannan shuni domin mu tattauna akan wannan matsala.
Ki sani cewa uwar gidana Anisa tana tsafi kuma tsafi yana tasiri a kanta. Ke kuwa ba kya tsafi kuma tsafi baya tasiri a jikinki. Ni nan da kike gani na kasance gawurtacciyar matsafiya, don haka na san abubuwa da yawa a yanzu haka. Babban maƙiyin masoyinku wato Sarki Hamsar yana turawa su Hatiyan mugayen masifun da za su hallakar da su. Da farko ya tura musu sihirtattun zakuna da kadoji sun tsallake sharrinsu. Yanzu kuma zai tura musu dabba da tafi dukkanin dabbobin duniya bala'i da haɗari, wacce ake kira da uwar macizai. Kurajin wannan batu sai idanun Badi'atul Nawara suka zazzaro kuma hankalinta ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Ta dubi Ummul Khairi ta ce, tabbas na samu labarin uwar macizai a wajen mahaifina. Ya gaya min cewa babu wani tsafi da zai iya taso uwar macizai daga barcin da take yi face wani boka guda ɗaya, kuma bokan ya fi shekara 150 da mutuwa. Ta yaya yanzu zaki ce Sarki Hamsar zai taso ta? Ummul Khairi ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba Sarki Hamsar bane zai taso ta ba, bokansa ne da zur, kuma ya kasance jika ga waccan bokar da ya mutu na 88, kuma ya gaji duk wani sihirin tsafi da ya bari. Tun da mahaifinki ya baki labarin uwar macizai, kin san duk irin bala'in da za ta haifar a duniya idan ta bayyana. Manyan bokayen duniya sun gano cewa mutum ɗaya ne zai iya kashe wannan macijiya. Bokayen da ke nahiyar baƙaƙen fata sun yi imanin cewa jarumi Hatiyan ne zai iya kashe wannan macijiya, amma mu a namu binciken na nahiyar fararen fata mun yi imani babu wanda zai iya kashe wannan macijiya face jarumin da baya tsafi kuma tsafi baya tasiri jikinsa, sannan kuma dole ne ya kasance ma'abocin wani sabon addini wanda ake kira addinin Musulunci. Kam nahiyar baƙaƙen fata babu wani jarumin da baya tsafi kuma tsafi baya tasiri jikinsa a wannan nahiya tamu, kuma ke ce kaɗai jarumar da take da wannan baiwa, amma kuma baki kasance ba abociyar wannan sabon addini ba. Yin kin san wannan addini wanda ake kira Musulunci? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Badi'atul Nawara ta yi shiru tana tunani zuwa wasu 'yan daƙiƙu, sannan ta yi farar ɗaya ta ce, mahaifina bani labarin wannan addini kuma ya bar mani wani littafi wanda yake ɗauke da cikakken bayani akan wannan addini da yadda ake shigarsa. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya turnuƙe Ummul Khairi ta ce, ya zama wajibi ki shige shi idan har kina son ki ceto rayuwar masoyinki kuma ki ceto dubunnan rayukan da ke wannan nahiyar tamu da kuma nahiyar baƙaƙen fata. Da zarar kin gama karanta wannan littafi game da shiga cikinsa, sai ki shiri ki bi su jarumi Hatiyan zuwa wannan birni da suka nufa na baƙaƙen fata, domin a can ne macijiyar za ta fito ta cikin teku. Idan ta gama da su jarumi Hatiyan da wannan birni, za ta dawo ta rushe duk ƙasashen da ke wannan nashiya, hatta birnin Sarki Hamsar kuwa, domin shi kansa boka da zur bai isa iya sarrafa macijiyar ba. Ya shugabata, idan baki hanzarta yin abin da na umarce ki ba, kawarki a nesa da masoyanki Hatiyan za su rasa rayuwarsu. Kafin Ummul Khairi ta gama rufe bakinta, tuni sarauniya Abadi'atul Nawara ta falfala da gudu zuwa cikin ɗaki, sai ta kama buɗe buɗan akwatunan da aka tara a cikin waɗanda sun fi guda 1000, ta rinka binciken su ɗaya bayan ɗaya. A can birnin sarauniya Anisa kuwa, lokacin da Sarki Hamsala ya baiwa boka da zur umarnin taso uwar macizai da gaggawa, sai boka da zur ya fiddo madubin tsafinsa ya ajiye shi a gabansa, ya fara karanta waɗansu ɗalisman tsafi. Su dai waɗannan kalmomi guda 103 ne, kuma boka da zur na gama karanta su ne uwar macizai za ta farka daga barcin da take. Ko da boka da zur ya zo kan kalma ta 95, sai kawai suka ga an banko ƙofar ɗakin da suke ciki a fusace. Cikin tsananin fushi Sarki Hamsa da miƙe tsaye yana mai zara takwabinsa. Kawai sai ya ga sarauniya Anisa ta shigo tare da dakarunta na yaƙi kimanin su 300, kowannensu ya ɗana kibiya a kan baka, sun saita Sarki Hamsal da boka da zir a fusace. Anisa ta dubi Sarki Hamsal cikin ɗaga murya ta ce, saboda kawai ka hallaka mutum ɗaya kacal za ka fito da abin da zai iya hallaka duniyar gaba ɗaya? Wannan wani irin rashin imani ne haɗe da son zuciya? To ka sani cewa idan kuka ci gaba da ƙoƙarin aiwatar da wannan nufi naku, kai da bokan nan naka, kibiyoyi 300 za su nutse a jikinku. Yanzu alhakin kashe ku ba a hannuna yake ba, kuma ka sani cewa ba wai tsoronka nake ji ba tun daga farkon zuwanka, amma ka sani cewa ka zo gabar da dole sai na yi ƙoƙarin dakatar da kai. Sa'ad da sarauniya Anisa ta zo na a zancenta, sai Sarki Hamsa ya turɓune fuskarsa ya ce, ya ke wannan ƙaramar karuwa, ki yi sani cewa ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Ta yaya kike tunanin cewa za ki iya hana mu aiwatar da wannan babban aiki? To ga fili ga mai doki, sai mu zuba mu gani. Maza bisa kanki, maza maza ki sa dakarun ki su harbe mu idan har kibiyoyin naki za su iya cutar da mu.
Kafin Sarki Amsal ya gama rufe bakinsa, tuni Anisa ta bai dakarun nata umarnin su yi harbi. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.